Haka waƙa take ma zuciya. Idan waƙa ta riƙe zuciyarka, matuƙar ba bacci kake yi ba, wallahi za ka ji zuciyar tana rera waƙar kuma kai baka masu. Zuciyar tana rera waƙar. To abin da ake son zuciyarka ta rera shine Alƙur'ani. Kaga kenan idan aka samu waƙa a wannan gurbi, to hikimar Alƙur'ani ta kau. Hikiman Alƙur'ani ga musulmi ta kau. Domin babban hikimar ita ce a riƙe zuciyarka da maganar Allah. Duk wanda aka riƙe zuciyarsa da maganar Allah, ana fatan zai gama da duniya lafiya. Ana fatan zai gama da duniya lafiya, bare kuma akwai haɗari. Mun riga mun sani kalmar ƙarshe ta bakinka tana da tasiri a makomarka a ranar tashin kiyama. Kalmar da ta fito ta ƙarshe a bakinka. To idan zuciyarka ta saba da waƙa, wallahi wannan kalma sai ta tabbata ta mawaƙa. Idan zuciyarka ta saba da Alƙur'ani, Allah ba zai ƙyale ka ka taɓe a ƙarshen rayuwarka ba. Don haka yasa da farkon suran nan, daga farkon suran Allah ya fara magana akan abin da yake raba mutum da hikimar Alƙur'ani. Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yashtari lahawal hadisi, wanda yake sayan zance mai shagaltarwa. Lahawal hadis, zance mai shagaltarwa. Ai waƙa zance ne mai shagaltarwa. Liyudilla an sabilillah, yana sayar da waƙa, yana batar da mutane su bar hanyar Allah bi gairi ilmin, ba tare da ya sani ba. Kuma da yawa har yanzu akwai, zaka ga sana'ar mutum shine tura waƙa, ya tura fina-finai a wayoyin mutane, ya tura waƙe-waƙe, ana biyan sai yana cin abinci, yana ganin ba komi. Allah ya ce bi gairi ilmin, abin da yake yi batar da mutane ne. Ai ba sai an gaya maka ba. Lokacin da ka ɗauki fim na batsa ka tura ma wani a waya, ka shirye da shi, ka batar da shi. Sannan kuma wannan mutumin, inda akwai ƙarfin imani a zuciyarsa, daga lokacin da shaidan ya nuna mar wannan fim na batsa, ba mamaki ya faɗa tarko. Saboda haka za ka samu rabuwa da wannan abin ya gagara. Mutane da yawa a yau suna ƙorafi sun shiga wannan bala'i sun kasa fita. Akwai mutumin da saboda lalacewa fina-finan batsan ma yana kallon su ne da iyalin shi. Kuma mun sani wannan ba sabon abu ba ne. So Allah yake cewa akwai mutumin da yake yaɗa fasadi, yana batar da mutane suna barin hanyar Allah bigairi ilmin, ba yi da ilimi, jahili ne, bai sani ba. Wa yattakhidha huzwa, amma shi ya ɗauka ai wannan shagali ne, wasa ne, ai babu komai. Sai Allah ya ce ula'ika lahum azabun muhin, waɗannan suna da azaba mai wulaƙantarwa a ranar tashin kiyama. Allah ka tsare mu. Kar ka yadda musulmi ka zama sababi na ɓatar mutane, sababi na halakar bayan Allah. Kai ne kake nuna kafa na sharri a maimakon ka buɗe hanyar alkhairi ga mutane. So da yawa muna yi muna.